أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. أحزان.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Dukkan dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda shine ƙwaya ɗaya kuma mai rinjaye. Shi kadai yake, amma ya rinjaye kowa, ya rinjaye komai. Babba yake tabaraka wa ta'ala, mabuwayi, maɗaukaki, mai yawan gafara. Ina gode masa godiya irin wacce ta dace da shi tabaraka wa ta'ala, godiyar da take maimaituwa dare da rana. Kuma ina yi masa godiya akan abin da ya yi mana na falala na ni'imomi masu tarin yawa. Kuma ina roƙonsa Allah ya ƙara mana cikin falalar da yake ba wa bayinsa masu yawa. Ina shaidawa babu mota cancanta sai Allah shi shi kaɗai, shine masanin gaibu kuma shine masanin abin da yake bayyane. Tsira da amincin Allah su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda ya hani akan shirka, ya yi hani akan tsafi da bugun ƙasa. Shi yake faɗa, shi manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, duk wanda ya je wajen boka ya gaskata bokan nan akan abin da ya faɗa, to ya kafircewa da abin da Allah saukar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi Imam Ahmad ne ya ruwaito shi da Imam Abu Dawud da kuma Ahlus Sunan. Jama'a, zuwa wajen boka ko wajen wani matsafi kafirci ne da kuma kafircewa da abin da Allah ya saukar annabi, shine Qur'ani. Tsira da amincin Allah su tabbata ga manzansa sallallahu alaihi wasallama da kuma sahabbansa waɗanda suka bi shi da kyautata har zuwa ranar tashi alkiyama. Ya ku yan uwana, ku ji tsoron Allah, ku kyautata alaƙar ku da Ubangijinku tabaraka wa ta'ala ta hanyar yi masa da'a da yi masa biyayya. Ku aikata abin da duk Allah ya ce ku aikata, ku hannu akan duk abin da ya hane ku, ku yawaita yin addu'a. Addu'a makamai ne ga mumini. Wallahi ba ku da wadata, dole sai kun roƙi Allah, dole ne sai kun buƙaci Ubangiji, dole ne. Abin da ya zama maka ba makawa, kaga ya kamata kai shiri a kansa. Daidai da kiftawar ido, ba wanda ya isa ya ce ya isa ya wadatar da kansa daga Ubangiji. Kuma Allah ɗin ya umarce ku, ya ce ku roƙe shi, ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni zan amsa muku. Shi ya ce kuma ku nemi gafararsa. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Ku nemi gafarar Ubangijinku dan mai yawan gafara ne. Amma abin da yafi komai ciwo a wannan zamani, sai kaga mutane suna kaucewa Allah, suna kama wani Allah. Wani Allah nan da bai isa azurta su ba, bai isa hana su ba, bai isa ba su ba. Mai kun su roƙi Allah, sai dai su roƙi wani Allah. Wasu an gina su akan ai ba a zuwa a roƙi Allah haka, sai dai a kama wani Allah. Shirka kenan. Wai sai an taka tsani kafin a je wajen Allah. Kuma Allah ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'an. Idan bayinka suka tambaye ni dangane, suka tambaye ka dangane da ni, ka ce musu ina kusa da su. Yaya za a hana ka roƙon Allah, hada ka da bin boka ko wani shehi? Ba rage darajar masu addu'a ake ba, amma bawa yana da dama ya ɗaga hannu ya gaya wa Allah ina son kaza, ba na son kaza. Kuma babu wani mutum da yake da wani garanti, yake da tabbas akan abin da yake roƙon Allah cewa Allah zai bashi, ballantana ma har ya buɗe kamfanin addu'a da ofisoshi na addu'a. Akwai ofisoshi na addu'a a garin nan. Ofis yanda ka san ana buɗe ofis na 'yan biza, ofis na masu kasuwanci, haka mutane saboda tsabar 419 da yaudara suke buɗe ƙofo ofisoshi addu'a. In kana so a ma sauka Qur'ani, in kana so a maka addu'a, kana neman kaza da sauransu, ka zo ka ba da a yi maka. An tara mushirkai bokaye mala, suna tsiya suna karɓan kuɗin mutane, saboda an raba mutane da tauhidi, sun hana mutane su gane da'awa ta sunna ta ƙwarai don su rinka tatsa kuɗinsu.
Yanzu kai da zaka je ka ce a baka miliyan kaza zaka yi addu'a kan kaza, kana da garantin abin da zaka roƙa din Allah ya karɓa ne? Akwai wani wanda aka rubuta masa cewa mujibu da'awa ne, shi in yayi addu'a an karɓa a cikin mu? Akwai shi? Babu. Gaibu ne, tsammani ne, zato ne. So ku roƙi Allah, ƙofar Allah a buɗe take tabaraka wa ta'ala. Ya ku yan uwana, wannan huɗuba tamu yau tana magana ne akan matsafa da 'yan tsafi da bokaye da 'yan sihiri. Bokanci ya yi yawa a ƙasar nan, musamman irin wannan lokaci da mutane suke cikin wani irin yanayi na buƙatu da matsaloli na rayuwa, matsaloli na iyali, matsaloli na kasuwanci, matsaloli na mu'amala, matsaloli na kaza. To sai bokaye suka samu ƙofar ya za su rinka tatsan mutane. Su kuma mutane maimakon su kama wannan Allah da aka ce a kira shi, sai suke neman su nemi wani Allah, suna tsammani shine zai iya biya musu bukatarsu. Wanda shi kansa fa mabukaci ne, shi wanda zaka je ya roƙa maka din shi ma wallahi mabukaci ne, dan bai isa ya hana kansa mutuwa ba, kuma yana jin yunwa, kuma yana bawali, yana bayan gida. Saboda haka me yasa zaka je ka ɗauki bukatarka ka ce wai zaka ɗauka ka bashi, wai kuma in ka bashi wai lalle wai kamar yankan ƙwarya, wai kamar me ake cewa duk abin da ya roƙa shikenan an samu kawai garanti, kamar yankan wuƙa. La ya akhi, la la, ba haka ba ne wallahi. Ya kamata mutane su fahimta. So bokaye da harkar bokanci da tsafi yayi yawa a ƙasar nan. Allah ya ce ya ku mutane, antumul fuqara'u ila Allah. Fuqara mabukata ne ku zuwa ga Allah. Ku duba uslubin Qur'ani mai daɗi, sai ce fuqara ila Allah, yani antum taftaqiruna ila Allah. Bukatar ku zuwa ga Allah take. Manzo Allah ya faɗa hadisi, duk wanda ya je mika bukatunsa ga wani ɗan adam, ya sauke bukatunsa wa wani ɗan adam, yana tsammanin ɗan adam ne zai masa, to ya kama wahala kuma ba zai samu cin nasara ba. Matsaloli sun yawa ya mutane, musamman wannan zamani da jahilci ya yawaita ga al'umma. Akwai waɗanda gaba ɗaya rayuwarsu da addu'o'insu da duk abin da suke yi sun mika waɗannan mutane bokaye. In cututtuka suka same su, bokaye. Idan buƙata suke nema na kasuwanci, bokaye. Saboda suna tsammanin waɗannan bokaye da matsafa za su iya warkar da su matsalolin da suke fuskanta. Kuma alhali ba su iya mallakan komai. La yamlikuna li anfusihim darran wala naf'a. Ba su isa su mallaka wa kansu cutarwa ko amfanarwa ba. Wala yamlikuna mautan wala hayatan wala nushura. Allah ce ba su mallaki rayuwa ba, ba su mallaki mutuwa ba, kuma ba su mallaki tashin kiyama ba. Gumaka da da ake zuwa ake roƙa, yanzu mutane masu rai ake zuwa ana roƙon su, ana cewa su bayar, ko a ce su ake tawassuli da su su bayar. Tsafi ya yawaita, sihiri ya yawaita. Ya ku yan uwana masu ainihin wato tauhidi da aƙida, ku sani cewa haɗarin sihiri ya wuce baki yayi bayaninsa, kuma yana da haɗari akan ɗaiɗaikunmu da kuma jama'armu gaba ɗaya. Shi yasa musulunci ya ɓata dukkan wani sihiri da wani magic da mutane suke yi. Kuma musulunci ya tsoratar da mu, ya firgitar da mu akan abin da duk ya shafi harkar wannan sihiri da tsafe-tsafe da bin bokaye. Ya ba mu magunguna kala-kala, wasunsu a cikin Alƙur'ani, wasunsu a waje da sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Annabi duk ya karantar da mu. Sihiri ɗin nan, tsafi da kuke gani, yana warware wa mutum musulunci, yana cikin nawaqidul Islam. Duk matsafi ba musulmi ba ne, kafiri ne. Kuma annabi ya faɗa, duk wanda ya ɗauki buƙatarsa ya je kai wani matsafi ko wani boka, kuma ya yadda da abin da bokan ya faɗa, to ya kafircewa da abin da Allah ya zo ya aiko manzon Allah da shi. Me dalilin cewa yin tsafi ko sihiri kafirci ne? Ga ayan nan ta wattaba ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman a cikin suratul Baqara. Gashi ne inda Allah ya faɗa, wa ma kafara Sulaiman, Sulaiman bai kafirce ba. A kaga waɗanda suke zarginsa suna zarginsa da sihiri ne da tsafi. Allah ce bai kafirce ba, walakinna shayatina kafaru, sai dai shedanu da suke sihiri su ne suka kafirce. Me laifinsu? Yu'allimuna nasa sihira, saboda suna koya mutane sihiri. Mai koya mutane sihiri kafiri ne da nassin Alkurani, yu'allimuna nasa sihira. Wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru yu'allimuna nasa sihira wa ma unzila ala almalakaini bi Babila Harut wa Marut Wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama maza innama nahnu fitna. Mu fitina ne, fala takfur, kafa ka kafirci. Fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji. Su koya daga wajensu abin da ake raba tsakanin miji da mata. Wallahi yanzu idan wani yana so ya aure matarka, sai je ya maka tsafi, ya kawo duk abin da zai zo ya raba ka da iyalinka. Suna nan matsafa mala, ana tsafi a raba yaro da mai gidansa a kasuwa. Matsafa a raba mata da mijinta saboda an ga suna zaman lafiya. Shi yana da wadata, an ga suna zaman lafiya, bari a raba ta da shi. A raba makoci da makoci, a sa wa mace ciwo ta dalilin sihiri. Bokaye a garin nan barnar da suke ta wuce yadda kake tsammani. A je a yi wa mace sihiri, duk ranar da mai gidanta ya zo girkinta tana jini jini jini. Ya za a yi alakar aure da ita? Yana tafiya ya bar ɗakin, shikenan kuma ta dawo lafiya. Akwai wanda ya je alakar aure zai da iyalinsa, ba zai iya yi ba. Yayi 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 kuka, ya zubar da hawaye, amma in ya koma ɗakin ɗaya kishiyar, lafiyarsa kalau. Akwai wanda ake sa masa bacci, da ya je bacci kawai ke ɗaukan hankalinsa, sai shekara nawa bai alaka da iyalinsa ba, bai da lafiya, yana da ciwo. Wallahi duk sharrin bokaye ne. Akwai wanda aka raba shi da kasuwarsa, yana kasuwa yana cin riba yana samun alheri, aka je aka tafka masa sihiri, sihiri aka tafka masa, baya izuwa. Malam mutum miloniya mai kuɗi, wallahi kasuwar ta gagare shi. Da 'ya'yan sun yi masa magana, alhaji magana kasuwa, sai ya fashe da kuka, ya ce ba zan je ba. Haka ya daina zuwa, al'amuran suka lalace saboda tsinannu matsafa sun masa tsafi, sun kore shi a kasuwar. Akwai wanda ake koransu daga garinsu. Dan uwanka kawai kuna shago, ga shagonka ga nashi fa, idan ya ga kafi ciniki sai ya je ya kai wa boka naira 2,000, 3,000 ta yawa. Wallahi malam har tsafin 500 ana yi a ƙasar nan, 500. Akwai tsinannu da shaidancinsu da tsinuwarsu ta kai ga wato bala'in da yake tattare su, sallah ma ba sa yi, tantiran matsafa ne. Akwai wanda ɗagawa ake sai an tafi wata ƙasa ma an je an same su. Malam 'yan Najeriya daga nan suke tafiya har Indiya a musu tsafi. 'Yan garin nan, mutum ya je har Nijar a masa tsafi, mutum ya tafi Kotono a masa tsafi. Me alaƙa? Saboda a mai tsafi. Akwai ƙasashe sanannu waɗanda matsafa ne, matsafa ne. Mutum yana aiki a ofis ɗinsa, a je a masa tsafi a kore shi. Kwanan nan wani uwa yake faɗa ce ya je ƙofar ofis ɗinsa kawai da safe yana zuwa sai tarar da jini jini. Ya buɗe ofis ya ga gaba ɗaya jini, yadda ka san an yi wasan kura ne da wata dabba aka kashe ta. Kan kujeran an sa masa wani gari da wani tsaki a kai. Yana ta'ajjubi yana mamaki, kafin nan ya faɗi rif, ya faɗi. Ya fara inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, sai da aka zo aka ɗauke shi. Ya ce ofis ɗin ba zai sake zuwa ba. Darakta idan kana nema a wani wuri, sai wanda yake kuke contesting da shi sai ma tsafi. Idan an ga kana tashi sai a maka. Akwai yaro yana jami'a yana karatu, AA yake ja. Wallahi abokanin suka je suka haɗa kuɗi aka yi matsafi aka karya shi. Akwai yarinya da aka yi mata wannan ƙwaro, yarinya ce mai zance mai ƙoƙari, likitanci take karantawa, amma aka yi mata sihiri aka mata tsafi. Idan ta zo da ta zo za ta fara karatu sai ciwon kai, karatun da ya gagara bai zai yiwu ba kenan. Malam suna nan malam waƙa'i masu tarin yawa. Akwai wanda ɗan uwansa ne masa sihiri, ɗan uwan saboda abin duniya kuran. Batta maganan babin mata, wallahi duk wanda yake da mace ya sa ido sosai a kanta, ka karanta ta daga da waje. Wani zirga-zirga, na tafi unguwa zan dawo, zan je gurin wani, ka tabbatar ina ake zuwa. Kuma duk wani kulli da wani rataye-rataye da ka gani a gidanka baka gane ba, ka bincika. Matarka sai ta je ta sa a yi maka sihiri, a ɗebo garin magani ana yayyafa maka, a tuka maka tuwo da garin magani, a je a ɗebo wata tsiya a zo a zuba maka. Akwai wanda ya kama iyalin suna sa masa. Uwarta da ta haife ta ita ta zo ta kawo mata, ta ce ga taimako na karɓo daga gurin malami, mallaka dai iya mallaka, kuma shi da aure ya gama yin aure. Ashe mijin yana nan yana cikin banɗaki yana jin su yana ɗan kama ruwa. Ya ce a gidana za a yi wannan, kuma hakan aka yi. Idan ya zo zai ci abinci, ki karkaɗa masa wannan ruwan shan sa, zo ƙurodin zaki masa, ki zuba masa wannan ruwan rubutun, wancan ki sa masa kaza. Kai jama'a, akwai wanda wallahi tallahi ba haya aka sa masa a cikin abincinsa, ba haya, saboda tsinannun bokayen nan matsafa sun yi sihiri akan wannan. Akwai fa bokan da fa fitsari zai iya bare ce a je a zuba maka, an cuce ka, Allah ya isa.
Ka je ka sha fitsarin boka. Malam, ya kamata a yi wa mutane bayanin sharrin bokayen nan da tsafi da yake faruwa. Kuma yanzu nan kana cikin ni'ima, da zarar kana cikin walwala, wallahi makiyinka ne ma yake kassara ka, ya tsugunar da kai, a hana ka sakat. So ya kamata mutane mu ji tsoron Allah kuma mu riƙe tauhidi. Idan ka riƙe gaskiya, to Allah zai baka nasara. Ka riƙe Qur'ani, Allah zai baka nasara. Ya jama'a, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kansa fa an masa sihiri. An yi wa manzon Allah sihiri da gashin kansa, kum da yake tashi kan taje kansa, shi aka je aka ɗauke, aka ɗebe gashin, aka yi mai sihiri. Kamar yadda Nana Aisha ta faɗa, Labid ibn al-Asam sunan wanda ya yi wa annabi tsafi. Tsafin da aka yi wa annabi, alhamdulillah, bai taɓa manzancinsa ba, amma ya taɓa wani abu na rayuwarsa da iyalinsa. Gaba ɗaya sai ya ƙaurace, ya daina zuwa kwanan iyalansa. Matan suke tattaunawa, yaya manzan Allah ya daina zuwa? Aka yi mai magana, ce ai yana zuwa ai. Suka ce ya manzan Allah baka zuwa? Ya ce yana zuwa. Sai Allah maɗaukin sarki ya turo masa da mala'iku suka yi mai bayani a cikin bacci. Mala'iku guda biyu shine sababin saukar qul a'udhu birabbil falaq da nasi, cewa rajulun matbub. Ɗaya mala'ikan ya ce ai wannan mutumin ai an mai sihiri. Sai mala'ika yake tambaya waye ya yi mai sihirin? Sai aka faɗi sunan wanda ya yi annabi sihirin. A ina aka kai? An samu wata tsohuwar rijiya ce a Madina aka binne. Sai da annabi ya sa aka tone rijiyar, aka ɗauko abin aka lalata shi. To wannan ɗaya ne daga cikin hanyoyin lalata sihiri. Sai an ciro shi, an ƙone shi, an lalata shi. Annabi an yi masa wannan duk da faɗin Allah, wallahu ya asimuka minan nas. Akwai wani wanda zai zo da kikirji ya ce shi ba a isa mai sihiri ba? Wallahi kai dai ka riƙe Allah, kama addu'a kwar. Akwai wanda ciwon kai za a yi ta sa masa kwata-kwata. Akwai wanda haihuwa za a hana mashi. Akwai wanda aure za a hana masa. Akwai matan da kawai rikici suke tsakanin uwarta da kishiyarta, ta ce kyayi auren mu gani. Akwai wanda ya karo kishiya, aka ce to she ka yi auren, sai ka je ka karo kishiyan. Gaba ɗaya gabansa aka je aka kashe. Da sharrin waɗannan mutane da muke magana akan su, bokaye. Abin da ya fi komai ciwo malam, yanzu a garin nan akwai masallatan da wallahi bokaye ne limaman. Boka matsafi shine limamin. Mai yanka jaki, jaki su sa mutane su ta tsirara tsakar dare. Ka ga mutum a garin nan zigidir yana tsirara yana yawo, an ce ya je wani guri saboda boka ya ce ya je. Akwai wanda aka kama shi a kasuwa yana zina da mahaukaciya da daddare ƙarfe 3. Ma'aikata masu gadi suka kama shi, da ya ci uban duka sai ya ce ai malaminsa ne ya bashi maganin samun arziki da rashin talaucewa shine ya samu mahaukaciyar kasuwa ya zina da ita. Duk matsafa suna yin wannan abin. Akwai wanda ake ba su luwaɗi, cewa idan ka je kana luwaɗi baka talaucewa, kuma idan kana luwaɗi mulkin ka baya kubucewa. Duk wannan babi ne na matsafa malam. Yanzu mulki idan mutum yana yi mulki, mulki yana son mulki, wai sai ya je wurin boka ya masa tsafi. Akwai wanda aka ce an ce in zai samu mulki sai ya kawo dan mutum. Ya ce dan mutum, boka ya ce wani abu ne in ba za ka yi bari a kawo maka. Hakan kuma aka je aka kawo masa. Wallahi akwai a dattijo, akwai a nan masallacin dattijon da yake gaya mun, wallahi wallahi wani bawan Allah dan majalisa kurin yake nema a ƙasar nan, ya ɗaga ya je wani gari ne yana neman a yi masa magani don ya samu mulki. Aka ce sai ya kawo yaro jariri sabon haihuwa. Ya ce ba yadda zai yi, aka ce ba da kuɗi, ba da 100,000 kaza za a kawo. Aka je aka kawo masa yaron. Wanda aka yi da abin a gabansa shi yake ba da labari cewa a zo a gaya malamai su rinka wa'azi. Yaron nan jariri aka ɗauko shi a kabari aka tono shi, a turmi suka sa jaririn nan, a turmi suka sa shi, a turmi suka sa masa garin magani, suka kirbe shi, suka zuba masa rubutun sha. Aka ɗauka aka bawa wannan mutumin, aka ce gashi nan ya je, mulki ya gama samu, kuma wallahi sai dai samu mulkin. Abuja yake son tafiya, kuma an yi masa, an nike masa gari, jariri ya ci jariri. Malam, daga nan wallahi sai mu kai har isha'i labarin matsafa da sharrin tsafi da ake a ƙasar nan. So ya kamata mutane mu ji tsoron Allah, mu riƙe tauhidi kuma mu riƙe gaskiya. Allah ya turo manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi sallama dan ya kore kuma ya yaƙi kafirci da bautar gunki. Duk wata tsiya da ka sani da shaidanci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ne dan ya yaƙi wannan. So ku yi riƙo da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, ku nisanci wannan. Shi yasa a hadisin Bukhari da Muslim manzon Allah ce ya ku mutane, ku nisanci wasu abubuwa masu halakarwa, masu halakarwa. Annabi ya ambace su da almubiqat, masu halakarwa.
A cikin waɗannan abubuwan ya ce alƙatil, kisan kai, ashirku billahi kai na farko, kisan kai, ai shirka da Allah. Na biyu annabi ya ce wa sihir, yin sihiri, yin tsafi. Mutum kawai sai ya rikide, ya saka wani carbi a wuya, ya ɗaura rawani, yana wato muzurai, ya zo ya zauna yana taiwa mutane tsafi. Wai yanzu mutum zai tafi Kwatano zai saro kaya, zai tafi China zai je sayo kaya, wai sai ya je wurin bokansa ya duba masa hanya. Saboda kai ba gidaje ne, kai baka da wayo, da wani tabaro zai duba maka hanyar? Sai ya ce yau ba za ka tafi ba, ka canja bukin ɗinka don mun duba hanyar babu. Idan mutum zai yi kasuwanci sai ya je wurin bokansa ya duba mashi. Da haka ake, suna nan da yawa. Wai cewa ma ake wai wanda wai bai ma kama irin waɗannan malaman ba yana cikin haɗari. Kai haka ake zama baka riƙe malamai ba? Ai ta yanka musu jakuna suna ci. To mushrikai ne dama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa duk wanda ya je gurin wani matsafi ko wajen wani boka ya gaskata shi akan abin da ya faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kafirce da abin da Allah ya turo wa annabi. Ga wani hadisi na Muslim, manzon Allah ya ce duk wanda ya je wajen boka sallarsa ta kwana 40 a banza ne, ko yayi ko yayi. Alhaji ya kamata ka je a duba ka, Alhaji ya kamata ka je a baka tsaro, ya kamata a yi maka addu'a, ya kamata kaza kaza, an hadu da kai Alhaji baka zuwa ana maka addu'a, wannan zamanin sai kaza. Kuma addu'ar fa ba wai addu'ar Allah ba, tsafi yake nufi. Duk wanda ya je wajen boka, in ji manzon Allah bakin da baya ƙarya, as-sadiqul masduq, lam tuqbal lahu salatun 40 laila. Ba za a karɓi sallaka ba kwana 40, ko kayi a banza kai. Akwai asarar da ta wuce maka wannan? To kai da aka ce idan ka je wajensa sallaka ta kwana 40 ba za a karɓa ba, to ina ga shi sallarsa? Akwai bokayen da a garin nan su suke sallar jana'iza a unguwanninsu. Ai in boka maka sallah ai zancen ka ya ƙare. Boka matsafi, ko kuma limamin unguwa ya zama boka ko masihirci, kuma an sani saboda tsabar gargajiya ba wanda zai magana, saboda sallar an maida ita yadda ka san mota hayis ko tasi, kowa shiganta kawai yake yi. A aƙida ta musulunci boka mushriki ne, kafiri ne, arne ne mai rijista a cikin arnancin ma, saboda yana da'awar gaibu kuma yana da'awar wani ilimi da Allah shi yake banci kansa da shi. Kuma Allah wadaran wanda yake neman wani abu ya je wurin waɗannan mutane suka je suka yi masa surkullai, rataye-rataye, makale-makale, a baka wannan ka rataya a ƙarƙashin siyarin motarka wai ba za ta faɗi ba, a baka wannan ka sa a ƙarƙashin kujerarka, a baka wannan ka sa a ƙofar shagonka, a baka wannan ka sa a ƙofar gidanka, in za a tona foundation ɗin gidanka ka je su yi maka kaza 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 kaza, sannan ka je ka yayyafa. Aba da hankalinka, kana da Ƙur'ani, kana da hadisi. So ya kamata jama'a mu ji tsoron Allah. Akwai hanyoyi da shari'ar musulunci ta nuna mana na magance wannan sihiri din. Jama'a mutane suna fama da matsaloli, matsaloli musamman duniyar mata malam, matsaloli. Akwai wanda wallahi idan ya zo saduwa da matarsa yadda ka san wuta ne a cikin abin nan ɗinta, baya iya saduwa da ita. Ya yi maganin, ya yi maganin, abin ya gagara, wuta. Akwai wanda an zo alaƙar auren ihu take, kuka kuka kuka, sihiri, an yi mata sihiri. Akwai wanda gidansu aka hana shi zuwa, wai ce wallahi sai ya hau hanyar gida, wallahi sai wani abu ya yi kwana da shi, saboda bala'in sihiri da tsafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu kamar yadda ya zo riwaya, mutum zai samu ganyen magarya guda 7, a nike su a tsakanin duwatsu guda 2, a karanta ayoyin nan na sihiri a ciki, a zuba a cikin ruwa kamar galan ɗaya ko kwanan sha, cikin kwanan sha guda ɗaya. A karanta ayan nan ta Bakara daga farko zuwa aya 5, alif lam mim zuwa muflihun, ayatul kursiyu, da amanar rasulu, da wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman, da ayar wa auhayna ila Musa an alqi asak, da ayar qala Musa ataquluna lil haqqi lamma ja'akum asihrun hadha wa la yuflihu as-sahirun, da qul ya ayyuhal kafirun, da qul huwa, da falaki da nasi. Ka karanta ka tayi kana wanka da shi kana sha, insha Allah Allah zai karyar da sihirin da ke tattare da kai. Kuma wannan hadisi ne ingantacce, riwaya ingantacciya, malaman sunna suna faɗa ayi shine maganin sihiri, ba zuwa gidan boka ba. Ba a lalata sihiri da sihiri. Da yawan karatun Alkur'ani da karanta waɗannan ayoyin a cikin ruwa mutum yana karantawa zai samu ainihin waraka. Bayan wannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama Cikin ainihin abubuwan da zo da shi ya nuna mana Qur'ani ɗin nan, kamar yadda Qur'ani ma ya faɗa, fihi shifa'un linnas, waraka ne alqur'ani, waraka ne ga mutane. Damuwa ta zuciya, tashin hankali da bakin ciki da firgici da tsorita da halin wayo Allah na shiga uku, ka riƙi Qur'ani kurun ka ta tilawarsa, wallahi Allah zai warkar da kai da taimakon sa baraka wa ta'ala. Bayan wannan kuma a yi ƙoƙari a nemi inda sihirin yake a warware shi, a tone shi. Yasa an sha faɗa, duk wanda ya je gidansa ya ga wani abin da bai amince da shi ba, ko wani kulli, ko wani rubutu, ko wata laya, ko wani guru, ko wani abu da baka yarda da shi ba, ɗebe shi ka yi bismillah, ka karanta ayatul kursi, ka danna masa wuta. Ba abin da zai same ka sai taimakon Allah insha Allah. Kar ku yadda ku rinka barin kayan makale-makale, sihiri zai iya cinka wallahi. Za su iya sa maka a mota ka kuma wallahi ma tasiri. Kaka ɗauka ka zama Ahlus sunna ba za a yi ma sihiri ba, wallahi za a iya maka. Ku fahimci wannan da kyau, da babban baki kuma da wasali. Bayan wannan kuma ya zamanto ana yawan azkar, al-azkar as-sabah wal masa, zikirai da ake na safiya da maraice, wannan suna da muhimmanci ƙwarai ƙwarai da gaske. Kuma uwa uba shine a miƙa al'amari ga Allah, babu mai warkarwa sai Allah, ba mai ɗorawa sai Allah, shi kadai shi yake warkarwa. So idan kun samu matsala ku nemi taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala. Ruqiya tana da amfani ƙwarai. Me ake nufi da ruqiya? Tawaida, magani da karatun alqur'ani da addu'o'i. Wannan yana da tasiri ƙwarai da gaske. Da ƙaho, wanda Allah ya ce ku rinka yin ƙaho, ƙahon da yanzu ni da kai muke ganin ƙauyanci ne, sai ka daɗe ka samu wanzamin da ma yake yin ƙaho ko ya iya ƙaho. Ƙaho yana da amfani. Ina mai matsalar ciwon kai ya ƙi warkewa, je kai ƙaho, wallahi insha Allah za ka samu waraka. Ina mai matsalar ciwon baya, ina mai matsalar kaza, duk wannan akwai su a rubuce. Malamai na tib sun rubuta a littafi, a ilmance akwai shi. Ƙaho yana da amfani da wannan karatu na ruƙiya, ayoyin alƙur'ani da ake karanta, alƙur'an kulluhu, duk an alƙur'ani ana iya karanta shi a nemi waraka, a nemi samun taimako a wajen Allah. Sannan shi ruƙiyan nan malam ba cewa aka yi sai dole wani ne zai yi ba, dan addu'a ce, kowa ma yana iya yi, amma ana son mai yin ta ya zama yana da salaha. Saboda wasu suna buɗe shago su mai da wannan shagon misalin ya zama in ba nan aka je ba kamar bai yi ba. A'a, suna buɗe shago ne don su taimaka wa mutane, dan a takaita, dan wani ƙur'anin ma da zai karanta ya maganin ma bai iya ba, addu'ar ma da zai buɗe littafi a hadisin ya karanta bai iya ba. To shi yasa la'alla wasu ke buɗewa don su taimaka wa mutane, kuma ba laifi don an ba su ɗan abun sadaka. Abinda malamai suka ce a yanke wa mutum kuɗi a ce dole sai ya ba da kaza, kamar yadda wasu suka mai da abun ya zama kasuwanci, suke cutar mutane ma da yaudara a ciki. So kowa yana iya ruƙiya, duk wanda ya ji bire-bire ya ji ba daɗi, ɗauki ka karanta, nemi ayoyin da ake karanta, in babu duk ƙur'ani ko ina ka karanta magani ne gabaki ɗaya. Ubangiji Allah ya tsare mana rayuwar mu, ya sa mu cika da imani. Nastaghfiruka Allahumma wa natubu ilaik. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadakal muwahhidin. Akwai yan uwa da ake tare da su a nan suna ta buƙatar addu'o'i saboda yanayi da ake ciki, cewa Allah Ubangiji ya yi musu halin da suke ciki. Wasu ma'alakata ne ga wannan masallaci ko masu taimakawa wannan masallaci suna buƙatar addu'a ta musamman akan buƙatun da suke da shi na alkhairi. Ubangiji Allah ya biya mana gaba ɗaya, Allah ya tsaya mana akan abin da duk muka sa gaba. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.
بالقبول.
Sallim wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.
باليمين وتقر عيني بالرسول، وأرى كتابي باليمين وتقر عيني بالرسول.